إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wataala da ya sake da mu domin ci gaba da karatun wannan littafi mai albarka, Sahih al-Imam al-Bukhari. Allah subhanahu wataala ya gafarta masa da mu baki ɗaya. Wanda yau in ba manta ba muna 23 ga watan Zulqa'da shekara ta 1444 Hijriya, wanda ya daidai da 12 ga watan 6 shekara ta 2023 Nasraniya. Da datawa Allah subhanahu wataala muna cikin kitabu al-ilm a cikin wannan littafi Sahihul Imam al-Bukhari. Allah ya gafarta masa da mu baki da. A yau za mu tashi a sabon babi, babu qaulin nabi sallallahu alaihi wasallam Allahumma allimhu alkitaba. Babun falin annabi sallallahu alaihi wasallama ga Abdullahi da Abbas kenan, ya Allah ka sanar da shi ilimin alkitaba, alqur'ani kenan. قال حدثنا أبو معمر قال حدثنا عبد الوارث قال حدثنا خالد عن عكرمة عن ابن عباس رضي الله تعالى عنه قال: ضمني رسول الله صلى الله عليه وسلم وقال: اللهم علمه الكتاب. الإمام البخاري الله ياتي مسا يكاو دا سندنسا har zuwa ga Abdullahi dan Abbas, wanda da kansa yake rawaito hadisi na bayanin falalar kansa, tunda ya tabbata ba zancen alfahari ba ne ko rashin tawazu, ba da labari akan abin da ya kasance ko da yiwuwar ya kasance da wani yanki na kamar yabo a karan kanka, wannan babu laifi a kansa. In ba manta ba, a baya mun yi shigen wannan a hadisin Ka'ab dan Malik radiyallahu ta'ala anhu akan matsala ta waɗanda ba su je yaƙin Tabuka ba su uku. Da ƙarshen kissa yake cewa na rantse da Allah babu wani cikin musulmai wanda Allah ya jarrabe shi da gaskiya sama da ni. Yace babu, bai sani ba. Yace ina roƙon Allah kuma ya kiyaye ne cikin abin da zai zo nan gaba. Wannan babu laifi, ya ba da hakikanin abin da ya sani na gaskiya. Da haka shi ma rawaito abin da ya kasance na falalaka babu laifi a kansa. Yace bammani, inji Abdullahi da Abbas, ya ce dammani Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rungume ni. Wa qala, ya ce Allahumma allimhu alkitaba, ya Allah ka sanar da shi littafi Qur'ani, ilimin alqur'ani, ya Allah sanar da shi. Kuma Allah ya amsa addu'a, ya kasance cikin manyan malaman tafsiri. Wannan ya nuna mana na ɗaya falala ta Abdullahi da Abbas, wanda kuma dama mun san shi ma Ahlul Bait ne, domin kani ne wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda da babansa da baban Annabi sallallahu alaihi wasallam wa da kani ne, uwa ɗaya uba ɗaya, da Abbas da Abdullah. Da haka shi Abdullahi da Abbas kani ne a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma Maimuna Mata ta Annabi sallallahu alaihi wasallam khalatuhu, 'yar uwar mahaifiyarsa, shi yasa yake zuwa mai kwana a ɗakin ta radiyallahu ta'ala anhuma. Kaga wannan ya nuna falalar shi Abdullahi da Abbas, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya masa addu'a cewa ya Allah ka sanar da shi ilimin tafsir, ilimin alqur'ani, kuma Allah ya amsa, ya kasance cikin sahabbai mai ilimin alqur'ani kamar sa ba su da yawa, musamman a zamaninsa. Wa zai ga mana zamaninsa? Na'am, zamaninsa bayan mutuwar Umar radiyallahu ta'ala anhu, a lokacin manyan sahabbai sun bar duniya, sai ilimin sa ya bayyana. Domin wani lokacin duk ilimin mai ilimi, inda wasu sun mai katanga, ba za a san ma da shi ba in ma yana karantarwa. Shi ma wani inda kunya, inda wani bai dace ka karantar ba. Amma yayin da ba wani sai kai, ashe daman wani ma babban malami ne ba mu sani ba, ilimin sa ya bayyana. Daga wannan dai almuhim hadisin falala ce ta me ta Abdullahi da Abbas akan Allah sanar da shi ilimin tafsir. Qala babu mata yasihu sama'u as-saghir, mata yasihu sama'u as-saghir, yaushe yake inganta yaro ƙarami ya ji ilimi, yaushe da ta fara koyan ilimin hadisi. قال حدثنا إسماعيل بن أبي أويس قال حدثني مالك عن ابن شهاب عن عبد الله عن عبيد الله بن عبد الله بن عتبة عن عبد الله بن عباس رضي الله عنه قال ما لك da sanadin sa zuwa ga Abdullahi da Abbas radiyallahu ta'ala anhu ma ya ce aqbaltu rakiban ala himarin atan, ya ce na fuskanto ina haye akan jaki atan, me kenan mace shine me ya sunan jaki mace jaka, to ina haye akan jaka na wai macen jaki jaka kautar da kanka, kamar da za a ce wajen sallah ka ce masallaci ba kawa da ta ba. Na ya ce na fuskanto ina kan haye akan jaki na, amma jaka ce manufa ta mace. Wa ana yawma idin, ni a wannan lokacin kad na hasu al-ihtilab, na kusa na fara mafarki, manufa bai kai ne ba balaga ba. Yace Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yusalli bi Minan, alhala annabi sallallahu alaihi wasallam yana salla a Mina ila ghairi jidarin, ba tare da a gabansa da akwai mai ba da akwai wani bango ba. Famarartu baina yaday ba'd as-safi, sai na wuce ta wani sashi na sahu ba ta gaban annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Yace wa arsaltu al-atana, nasaji jakatawa tarta'u tana kiyo, fa dakhaltu fi safi, sai na shiga cikin sahu, tunda yaro ne ya zo akan jakinsa ba zai sauka ba sai da ya fita cikin sahu, gefen sahu, ba ta gaban liman ba, ya ratsa ya ga inda ya masa ya sarki daka ya bi sahu. Ya ce me? Ya ce falan yunkar dalika alayya, ba mun inkari ba, ba wanda ya ce mun kai baka kyauta ba, kai yaron nan ka koyi hankali, a'a. Wannan hadisin yana da fa'idodi da yawa. Na ɗaya, yana nuna mana tawazu'anci na magabata, tunda ya hau hadisi, ya hau jaki Ko jaka ya zo kuma da zai ba da labari, maimakon ya ba da hadisin kawai sai ya kama cewa ya ma hau jaka. Sannan fa'ida ta gaba, ya nuna ma halaccin mutum ya koyi ilimi kafin balaga, tun daga shi ya zo yana isarwa, ya halatta. Amma ba da ilimin sai bayan balaga, domin ba a koyarwa sai da hankali. Ina yau shek, wannan hauka ne, ba wani yau shek ko yau shek Zaria, shi yaro ne ƙarami, sai ka ji wai harar da yake wa bayya, waya tafsiri yake, hakarantar da hadisai yake, harwa yake, abubuwa masu yawa. Gashi da maktaba, masha Allah, sai nuno shi ya ɗauko littattafai da muraja. Waya hada ka muraja, amma koyarwa ƙarya ne. Hayo ya in ka mutu, hayo Allah ba zai ba hisabi ba, baka balaga ba, baka isa ka kai abu nan ba. Amma sai ka je yana ta nasiha ta ga mata, nasiha ta ga shugabanni, abin da ya faru a satin da ya wuce, gaskiya ina ga a yaro da bai gama iya sa wando ba, amma har ya kai ya miƙe fara nasihohi. Ga makircin san girma kawai kawai sai dinga wajen malamai ana ɗaukar hotuna. Yawa gani ma da Imamu Ali Bida ya yi samun albarka, wanda ya ce ma ban kai na koyar ba, ga ma babban malami na yin izala yana cewa ai Allah ya mun albarka, Allah ya kaza kaza kaza. Wannan hauka ne. Iyayensa ya zama wajibi su kiyaye shi, su killace shi, su hana shi karantarwa. Sai yaushe? Sai ya balaga ya yi hankali, a lokacin ne ake iya koyarwa. Amma lokacin koyon ilimi tun yaushe babu laifi, babu laifi tun lokacin da yaro zai iya magana, in ma tun lokacin zai fara koyon ilimi ba wanda ya hana shi. Mun gani Anas ɗan Malik radiyallahu ta'ala anhu, lokacin da mahaifiyarsa ta musulunta, kafin Allah ya haramta auren mushrikai, shi babansa Malik yana mushriki, shine mahaifiyarsa take lankana masa la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ana sai na la ilaha illallah, yaro ƙarami. Mahaifin ran sai na ɓace na kaki ɓata min ɗana, tana wallahi gyara shi nake. Yana ɗan ƙaramin yaron ba ta wadata sai ya girma, sai ne la ilaha illallah yana faɗa. Hau ban ya jawo shi ya je ya fita zai yi hijira saboda baya son ya imani, musulunci na ƙarfafa. Ya fita bayan gari, wani abokin gabansa, wani ane ɗan uwansa ya buge shi ya kashe shi. Almin dai wannan shi ma kamar ɗaukar ilimi ne, kamar yadda za mu ji hadisi na gaba, shi ma wanda zai kawo mana abubuwa na ilimi. Sannan fa'ida ta gaba, halaccin yin sallah a fili amma a sanya wata sutura, sanda ne ko wani abu makamantansu. Nan sallallahu alaihi wasallam yana sallah a fili, in bai samu ma sutura ba sai ya sanya raƙuminsa, sai ya kasance abin hawansa shine me shine suturarsa a gabansa. Da haka babu laifi a kaka. Sannan fa'ida ta gaba, halaccin wucewa ta gaban sau in dai ba gaban liman ba ne. An tada sallah wani ya zo zai wuce ta nan ko ta nan, ba za ka riƙe shi ba ka ce koma ba, ka riƙe shi kamar a'a kai ba liman ba ne. In ya wuce ta gaban ka babu laifi. An gane ko? Sannan fa'ida ta gaba, halaccin shigowa masallaci da jaki. Babu laifi, tun daga sai ya zo da jakin ya wuce ta sau sai la waje. Kuma yanzu saboda kuna ganin kafin ne, amma ya halatta shiga masallaci da jaki kamar yadda ya shiga ya zo wajen, duk da a iya cewa fili ne. Haka nan Ya halatta shiga masallaci da takalmi. Muna ma zancen halacci, halacci daban kuma wajibci daban. Ya halatta. Malam zai sallah da takalmi na a ina? A masallaci babu laifi. To da dadduba ka bata mana kafet, in ka ce za ka yi ba mu hana ka ba, ka dadduba ka, amma ka bata mana kafet, ba shi kenan ba, waye hana ka? Amma yanzu ka zo ka bata kafet, kwamiti su biyo ka fasa yadda za ku kare da su. Sannan fa'ida ta gaba a cikin wannan hadisin mai albarka na nuna cewa mutum yana shiga sau inda ya tarar da sauyi mutane sun kare a nan ko sun tsaya nan, iya nan zai ba zai je baya ba ko ya gaba ko ya takura sai ya shiga wani matsi matsi. A'a, saboda da yazo sai ce fa dakhaltu fi safi. To na fa'ida ta gaba, idan mutum yayi wani abu wanda ba saba shari'a bane, ba za a yi masa inkari ba. Kaga nan wani na iya cewa babu laifi, amma ya ka ɗauke mana hankali, ko ba haka ba? A wanda da aka yi da sallah, musamman yaro ne yana buƙatar me taujihi, a dinga faɗakar da shi kan wasu abubuwa. To babu wanda ya masa inkari, alamar abin da bai yi wani abu mummuna ba. An gane? Saboda haka mu kiyaye wannan. Amma yanzu za ga inda yanzu ne da an yi da sallah za ka je hayaniya a cikin masallaci, tunda yaro ma zai zo masallaci yayi ihu, yayi kuka, ai da sallah ce dan gidan waye wannan, waye ba ubansa, ya za a dinga zuwa mana da suna hana mana zuwa sauran Aisha hayaniya. Allah sallallahu alaihi wasallam masallacin sa ana zuwa da yara. Shi yasa wata rana da wata mata ta zo da yaro yana sallah, ya sai ya takaita sallah, da ya idan da sallah ce na so na yi doguwar sallah, sai na ji kukan yaro, sai na san zuciyar uwarsa tana tare da shi, sai yasa sai na yanke ta. Bai ce ina uwar ba kake sake zuwa mana da shi. An gane? Bai hana ba, shi ma yana zuwa da yara. Yara ba za su yi wasa ba, wace ba an raba yaro da wasa. Je ka harabi ka ga yadda yara suke wasa. Kana sujjada wanda zai tsalle a gadon bayanka, ya tambul ya tsallake kai koma na gaba. A yadda da sallah kuma ka ga Laraba suna masa haka, masha Allah, masha Allah, rabbana yubarik. Eh, Allah ya ba albarka. Amma ya zo bayan wani ya gari yana idan da sallah, wallahi ko shekara sau uku sai ya zamga masa wani ba zai bai ba imani kawai ta guda, saboda shi gani yake ayi wasa a ɗakin Allah. Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da ‘yar gidan Zainab a hannunsa yana sallah, in zai sujjada ya ajiye ta, in zai miƙe ya ɗaga ta, haka yi sallah. Ya zo da Hassan da Hussein masallaci, ya yi sujjada, suka hau gadon bayansa suna ta wasa. Aka jima ba ɗago ba, wani sahabi ya ce sai muka ji tsoron ko an kashe annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Ya ce sai na ɗago kai, sai na ga jikokinsa ne a gadon bayansa suna wasa, sai na mai da kaina. Ya ce da aka idan da sallah ya ce ya ku mutane, na yi dogon sujjada ne saboda waɗannan 'ya'yan na sun zo suna wasa a gadon bayana, to ba na so na yanke su ba su gama wasansu ba. Sai da suka ƙoshi da wasansu suka ɗaga ni, sannan na miƙe aka ci gaba da sallah. Kaga wannan ba da abubuwa ne wanda zai nuna ma halacci. Amma yanzu ɗan liman ne ba kace malam mu ma fa muna da ƴaƴan nan fa, ko ba ga yaya za ka zo mana da yara kai kafi kowa ƴaƴa ne nan? Wani ba zai ce ƴaƴan ka nawa, ni na ƴaƴana nawa, na ninka ka so kaza. Ba ma sa haka. Wannan ai alfahari ne da ƴaƴa da rashin sanin haƙƙin mutane da wasu ababe da za su biyo baya a irin waɗannan jawaban. Allah ya datar da mu. Qala haddathani Muhammad bin Yusuf qala haddathana Abu Muthir qala haddathani Muhammad bin Harb qala haddathani Az-Zubaydi an az-Zuhri an Muhammad bin Rabi' qala. Al-Imam al-Bukhari ya kawo da sanadinsa har zuwa Muhammad Dan Arabe yace allaqtu ko aqaltu radiyallahu ta'ala anhu, yace aqaltu min annabi sallallahu alaihi wasallam majjatan majjaha fi wajhi. Yace na haddace, na hankalci wani guntsar ruwa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi ya watsa min akan fuskata. Yana wasa da yara, ba abusan bane. Haɗu da yara ne ba na wasa da yara, kai ba na san haka. To yana abu ne a harare shi ko daka mai tsawa ko karɓo nan sai mai daƙuwa ko ya ce a ya ce na haddace wani guntsa da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi na ruwa ya watsa min a fuskata. Ya ce wa ana ibn 5 sinin, ina ɗan shekara 5, min dalwin, daga guga ya ɗebi ruwan ya ɗiba ya ka irin wasan da ya watsa masa ruwa. Yaro kuma zai yi dariya, ya ji daɗi. To shi ma dan daɗin da ya haddace yana ɗan shekara 5. Sai sa yanzu ilimi ya rawaito ko kenan ka ce yana ɗan shekara 5 har ya haddace ilimi, har gashi bayan ya girma kuma ya isar da ilimin. Kaga wannan hadisin shi muhallin shahada a wajen malam shine cewa shekara da ake fara ɗaukar ilimi na addini, matuƙar yaro zai iya hankalta wani abu, a lokacin ake fara koyar ilimi na addini. Sannan fa'ida ta gaba ya nuna mana tawadu'ancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yadda gashi yanda yake wasa da yara har ya guntsuwa ya watsa masa a fuskarsa, yana ɗan ƙaramin yaro. Kamar yadda ya tabbata Annabi sallallahu alaihi wasallam in ya zo wuciya ta wajen yara yana musu sallama, assalamu alaikum. Sai kuma an ka zo wuciya kawai yara ne, inda zaka ce assalamu alaikum wani sai ce kaga ustaz kenan, ƙananan yaran nan ba sai musu sallama, kai ustaz kai zurfafawa an zurfafa ko. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ƙananan yara sallama. Haka wani cikin sahabbai ya rawaito mana sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da wani tsuntsu da yake wasa da shi, sai tsuntsun ya mutu. Yace Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo gidansu yake ci mai wasa yana ya Aba Umair, ma za fa'ala Nughayr, ya kai baban Umair, me wai dan ƙaramin tsuntsun nan yayi? Ana dariya, yaro ƙarami. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana wasa da shi, kuma ba ɗansa ba. To kai kuma ɗan naka ma baka yi wasa da shi ba, balantana kai da ɗan wani. An yi magana sai ga ni ba na ɗaukan nonsense na yara, ni yanzu nan zan buge yaro, yanzu za a yi kaza. Wannan ba rahama, ba tausayi. Qala babul khuruj fi talab al-ilmi. Imam al-Bukhari yace babun fita domin neman ilimi, ka fita neman ilimi. Yace wa rahila Jabir bin Abdullah masirata shahrin ila Abdullah bin Unais min hadithin wahidin. Imam al-Bukhari yace Jabir dan Abdullah yayi tafiya wata guda zuwa ga Abdullah dan Unais, wani sahabi ne, fi hadithin wahidin, na je koyo hadisi guda ɗaya kawai, hadisi guda ɗaya fa. Tafiyan me wata guda, ya ɗau guzuri, ya ɗau abin hawa, ya ɗau hanya, wata guda yayi a hanya domin ya je ne ya ɗau ilimin hadisi guda ɗaya. Kuma ilimin ma ba wai bai san shi bane, an gaya masa hadisin, an zo an ce Abdullahi dan Unais yana faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kaza. Sai kawai shi Anas yana Madina, shi kuma Abdullahi dan Unais yana Sham. Kawai ya ce ka ni sai na ji da kunne na, bai ce ba haka bane. Sai ne sai zai samu abin hawansa, ya tanada guzurinsa, sai ɗau hanya.
Yana zuwa, Anas dan Malik ne a gari, ya san da zuwa, ya alhamdulillah, ya ce na zo na wani hadisi da aka ce min kana bayarwa. Ya ce wanne? Ya ce wanda aka ce, ya ce kawai na ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa kaza kaza. Ya ce alhamdulillah. Kaji ya ce to wassalama. Kadan za ya ce abin da na zo yi kira. Ya sake ba hutu ba ko ya dawo gida. Wata na wata ɗaya. Za ka ba Allah ba asara kai ba. Idan ya kasance mai daga Kano ka tafi Abuja ka koyi usulul salasa, ko za a yi wata semina ta yini guda a Ilorin, a Ibadan, ka hau jirgi zuwa da dawa da guzuri da waya 150,000, ka je ka jiyo ka dawo. Ya ce wannan ba ka ci ne ina abin gashi nan life ana yin Telegram ka babara ga kaza ga kaza. Wannan live Telegram bisa uzuri sai ka bibiya, amma kana ya halin da za ka yi asalin ilimi yana ɗaukar sa fuska da fuska ne. Shine ilimi mai albarka wanda ya fi kowanne ilimi albarka. To ba a samu wannan dama ba, to kakai wasa da live din. A live din ma za a yi, za ka iya tambaya kuma za a iya baka amsa, kuma za ka ji wasu abubuwa na fa'idoji wanda za su karfafe ka akan addinin ka, su ƙara ma imani. Wannan abu ne mai kyau, an gane ko? Saboda haka mu kiyaye wannan. Wannan ya suna wannan hadisin da mala ya kawo mana wa rahila Abdullah, Jabir bin Abdullah. Na'am, hadisi ne me tunda Imam al-Imam al-Bukhari ya hada da Jabir bin Abdullah, amma gashi ya ba mu labarin sa. Ya sunansa? Ai mun yi a baya. Hadith mu'allaq, mu'allaq. An gane me yasa al-Imam al-Bukhari ya kawo shi haka? Saboda ya rawaito shi a wajeje da yawa a cikin littafinsa, nan kuma bai kawo shi a matsayin hadisi ba ne. Shi yasa ana za ka ba lamba, kai ma ina ji ka ba lamba. Ya kawo shi ne a matsayin tarjama na babi. Za ka kawo ne zai ce ai hadisin ma gashi nan, a'a, ya kashi a matsayin mai tarjama ne, ba matsayin hadisi mai zaman kansa ba. قال حدثنا أبو القاسم قال حدثنا أبو القاسم خالد بن خلي قال حدثنا محمد بن حرب قال قال الأوزاعي أخبرنا الزهري عن عبيد الله بن عبد الله بن عتبة بن مسعود عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما. Malaika da sanadinsa har zuwa gawa Abdullah da Abbas. Kula ga hadisin, kusan maimai ne na hadisin da ya wuce, fita wajen neman ilimi. Annabi Musa bai fita neman ilimi ba, to hadisin aka sake dawo da shi amma da wani lafazi na daban. Yace annahu tamara huwa wal Hurr ibn Qais bin Hasn al-Fazari. Mun yi jabai ko shi da wannan al-Hurr bin Qais bin Hisn al-Fazari sun samu saɓani fi sahibi Musa akan wane ne ma abokin Annabi Musa, manufa al-Khadir. Famara bihima Ubay ibn Ka'ab, sai Ubay dan Ka'ab ya wuce su. Fada'ahu ibn Abbas, sai Abdullah da Abbas ya kira sa, fa qala, ya ce inni tamaraitu ana wa sahibi, ni da wannan abokin na mun dan yi jayayya, mun ƙara ilimi, mun ƙara juna ilimi. Haza fi sahibi Musa, akan wane ne wannan abokin Annabi Musa, allazi sa'ala sabila ila luqihi, wanda ya roki Allah a bashi dama ya je haɗu da shi. Hal sami'ta Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yadhkuru sha'ana, shin ka ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ambata al'amarin sa? Faqala Ubay, sai Ubay ya ce na'am, na ji. Sami'tu an-nabiy sallallahu alaihi wasallama, na ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yadhkuru sha'anahu, yana ambata al'amarin sa, ya kula yana cewa Bainama Musa fi mala'in, a yayin da wani lokaci Annabi Musa ya kasance min bani cikin jama'a min bani Isra'ila. Kaga a wancan bai ka mana daga nan farkon ba ko daga cikin banu Isra'ila. Iz ja'a rajulun faqala, sai wani mutum ya zo wajen sai ce da shi, ata'lamu ahadan a'lam minka, shin ka san wani wanda ya fi ka ilimi? Qala Musa la, sai ce ban sani ba. Gaskiya faɗa ko ƙarya? Gaskiya ne. Annabi ai ba wanda ya fi shi ilimi. Saboda wanda ya fi ka ilimi zai ce a'a. Professor fa, da wanda ba da takardar tsire ba wanda ya fi shi ilimi. Ba takarda ba ce. A me ya zama professor? A syllabus ne fa. Syllabus, in ka fita daga syllabus ɗin wata ba zai iya komai ba. Iya syllabus ne professor sa. Kawai da kai ba digirar ka iya syllabus ne. Da za a zo a chemistry a buɗe wani subject, wasu abubuwan wanda babu a syllabus, sai ka ce ba karanta mana wannan ba. Ko ba haka ba? To dan haka shi ya ce babu. Fa auha Allahu azza wa jal ila Musa, sai Allah ya yi wa Annabi Musa wahayi. Fa qala, ya ce abduna Khadirun, da bawan mu Annabi Khadir ya san abin da baka sani ba. Fa sa'ala sabila ila luqihi, sai ya ce ya Allah nuna min hanyar da zan haɗu da shi. Faja'ala Allahu lahu al-hut, sai Allah ya sanya masa kifi aya, ya kasance alama. Wakila law aka ce da shi idza faqadta al-huta, idan ka nemi kifin nan ka rasa, gashi soyayye daɗin ci, to amma in ka neme shi ka rasa, faraje ka koma, fa innaka satalqahu, hakika zaka haɗu da bawan nan. Fakana Musa sallallahu alaihi wa sallama, kana Musa sallallahu alaihi wa sallama ya kasance yattabi'u athar al-huti fil bahr, da kifin ya kauce sai dinga bin hanya, kifin yana iyo ya haka, sai shi ma yana bin sa a cikin mai jirgin ruwa. Faqala, sai ce ko yana bin labarin kifin. Faqala fata Musa li Musa, sai yaro Annabi Musa ya ce da Annabi Musa, a ra'aita, da Annabi Musa ya tambaye shi akan ina kifin mu, baban mu ci abincin mu. Sai ce a ra'aita, shin baka san idza waita ila sakhrati, a yayin da muka tafi wajen wancan dutsen, fa inni nasitu alhuta, hakika ni na manta wannan kifin, wama ansanihi illa shaytan, ba wanda ya mantar da ni face shaytan, an azkurahu, ya hana ni na tuna na baka labarin cewa ai kifin tan a wannan lokacin ya lau hanyarsa. Qala Musa, sai Musa ya ce zalika ma kunna nabghi, ka wahalar da mu da tun da zaka ga mana, ai wannan shi muke ta nema, so muke kifin ya nasa waje, ba laifi kai ba, ba matsala, dama Allah ya gaya mun haka, ni ne ban gaya ma ba. Fartadda ala atharihi ma qasasa, sai suka bi gurbin kifin suna neman labarin Annabi Khidir. Fawajada Khadiran, sai suka tarar da Annabi Khidir. Fakana min sha'ani ma qassa Allah fi kitabi, sai sha'anin ya kasance abin da Allah ya ba mu labari a cikin littafinsa wanda mun yi a sati biyu da suka gabata ko a cikin wannan kitabul ilm. Menene muhallin shahid na malam a nan da ya ce mana me? Babul khuruj fi talab al ilm. Cewa Annabi Musa ya fita me? Ya fita neman ilimi. In dai har annabin Allah Annabi Musa ya fita neman ilimi, kai baka da hankali zaka tsaya Google shine zai baka ilimi? Wani muna Sudan ya yi rubutu ko abokinsa ya rubutu akan Fulani, shi ba Fulatani ne, yawan masu ta'assubancin Fulatancin nan, yana son Fulani da Fulani, duk komai zancen Fulani sun yi kamar ɗan Kano ne, ta kai Kano ta yi, ɗan du musamman ɗan cikin gari ya ce kai Kano ta yi, ɗan motsi Kano ta yi. To shi ma haka yake. Sai wannan muna tare da shi zai bincike akan Fulani, sai danna Google, sai Google ya ba shi amsa, an yi rubutu akan Fulani da Hausa, ya fara karanta kaza ka kai malam ka je kaza kai malam, sai sa Sai kilkile da ya ce kai da Allah baka da hankali, ni ne ba lai wannan rubutun. To ya bincika ya ce ya zan ya ce sai shiga ga inda yayi, ga inda aka ce zai iya adding, zai iya deleting, zai iya edit, zai iya wane ne. Sai ce ka gani, ya duba ya ga gashi nan kuma ga sunan Google ɗinsa a ƙasa. So haka abin yake. Yanzu da jahili ba reference ba ko ba sai wani abu ka gani ko na ba za ga ba ya halatta, ya halatta. To ina dalili, ina aya ko hadisi? Shi ya gani a Google ya buga an bashi, an ce masa wani abin halal ne ko haram. Za ka ji tsoron Allah. Ilimi a gaban malami ake ɗaukansa. Ba a hana ka neman wasu fa'idoji ba, amma bayan ka san ilimin ame a harkar net ka buga ya baka amsa, ka kula ina yi ma ishara littattafai kaza, ka buɗe littattafan ka gani, to yanzu kana da yaƙini. Amma zai iya baka kace kana ka zo ga Bukhari a nan wani ina kamar yadda Bukhari ya rawaita a hadisi a kitabu kaza, hadisi mai lamba kaza a baji na kaza, sai buɗe ya ce malam ba mu gani ba yana ina, sai ka fara gobe kai ƙarya. Dole ka kuma ko dai ka ce Google ka duba, ko kuma kai wata ƙarya kuma ka nemi wata mafita ta daban. Da haka ka kiyaye. Malam ya ce babu fadli man alima wa allama, babun falalan wanda ya koya ya koya, ka kula, ya koya ya koyar, bayan ya koya sannan ya koyar. Ba babun ka koyar baka koya ba, sai ka koya, don ba a koyar da ilimi sai ka san shi. Duk wanda ya ganganci ya koyar da abin da bai koya ba, to hakika da akwai abubuwa da za su zo a bayan haka. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda yayi magana kan alqur'ani kamar ya fassara shi ba tare da ilimi ba, ya ce yayi kuskure, manufa yayi ƙarya, ko da ya dace da daidai din zai iya shaci faɗa kuma ya dace. Amma ko hakan ya dace to yana da zunubi babba, domin yayi magana akan Allah ba tare da ilimi ba. Da haka mala ya ce mana babu fadli man alima wa allama, babun falalar wanda ya koya ya koyar. Qala haddathana Muhammad ibn al-Ala qala haddathana Hammad ibn Usama an Buraid bin Abdullah an Abi Burdata an Abi Musa. Abu Burda da gida Abu Musa ne dama, daga babansa Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu ta'ala anhu, an annabi sallallahu alaihi wasallam, daga annabi sallallahu alaihi wasallam qala ya ce masalu ma ba'athani Allah bihi min al-huda wal ilm, misalan abin da Allah ya aiko ni da shi na shari'a da ilimi, shari'a da ilimi. Yace kamar masalil ghaifi, kamar al-kathir, kamar ruwan sama ne mai yawa, asaba ardan, wanda ya sauka a wani gari ko wata ƙasa, fakana minha naqiya, wani ɓangare na ƙasar nan ta kasance tsaftatacce ne, qabilati alma, ta karɓi ruwa, fa ambata manufa da ta karɓi ruwan sai ta taskance shi, bai tsotse ba. Sannan kuma albarkar ruwan fa ambatatil kala wal ushbul kathir, ta fitar da ciyawu da kuma kayan shuka masu yawa. Wa kanat minha ajadib, ya kasance tana da ramuka. Amsakate alma, wanda ta riƙe mai ruwa suka zauna bai tafi ba, ba a ruwa yu sai ya nasa waje ba, ruwan ya zauna. Fa nafa Allahu biha annas, sai wannan ruwan bayan na sama ya fitar da tsirrai wanda kuma ta taskance ya amfanar da mutane. Fasharibu, da rani ya zo sai suka sha, wa saqau, suka shayar da dabbobinsu, wa zara'u, suka yi shuka na rani. Kaga wannan yanki na farko kenan na ƙasa, ƙasa tsaftatacciya mai albarka. Wa asabat minha ba'ifatun ukhra, ɗaya ƙasa kuma sai ruwan ya same wannan ƙasa mai yawa. Yace inna ma hiya qi'an, Ita wannan ƙasar ta kasance qi'ad, ka iya cewa irin ƙasa wacce za ta kasance ta sahara, a gama ruwan mai yawa kuma ka neme shi ka rasa, ya wuce, babu, yana ina babu, duk yawan ruwan da yana ina ya wuce. Yace la tumsik ma ko la tumsiku ma'an, ba ta riƙon me ruwa, wala tumbitu kala'an, sannan ba ta fitar da me tsirrai. Fadhalika, kaga wannan ba ta riƙe ba, balantana mutane su amfani da rani su share kuma da dabbobin su su shuka. Sai ce fadhalika masalu man faquha fi dinillah. Wannan shine misalin wanda ya fahimci ya yi fikiyu a cikin addinin Allah. Yace wa nafa'ahu ma ba'athani Allah bihi, abin da Allah ya aiko ni da shi ya amfanar da shi. Yace fa alima, ya koya, wa allama, ya koyar. Shine misalin kasan nan ta farko, albarkar ruwan yayi yawa. Na ɗaya ciyawa ta fito, dabbobi, an gane, sannan kuma shuka ta fito, mutane da dabbobin su haɗu su ci, sannan kuma ruwan ya taru da damuna a sake wata shuka, sannan mutane su sha, dabbobi su sha. Albarka mai yawa a ruwan da ya sauka a lokaci guda. Wannan shine misalin wanda mai albarka mai wanda ya koya albarkarsa ta yi yawa, ko ina albarkarsa za ta kai. In ba malamai mutane za su kasance kamar da magabata suka faɗa, kamar dabbobi. Ka je ƙauyukan da ba ilimi ka gani yadda ake rayuwa, kai ka ce dabbobi ne in sun ma wata mu'amala. A inda da akwai ilimi ko da ba aiki da shi, za ga mutane sun ɗan sha bamban da inda zai kasance ba ilimin. Mun taɓa zuwa wani ƙauye wa'azi, can cikin wani daji ne cikin Sumaila. Za ka yi mamaki sai ga ashe Kano fa da ake magana wallahi tana da yawa. Don wani wajen ka sauka da kwalta kana cikin Kano sai kai awa 3 kana tafiya baka ƙware ta ba. Kaga kenan ta haka tafi me tafi yawa. A wata nan wannan kawai dan abin da ake gani ne na zahiri, amma sai kana kutsa kana shiga kai ta mamaki. Da inda zaka je ma mota ba hanya, da inda zaka shiga ƙauyen da ba ko rediyo ba sa ji, ba network din, balantana ka ta waya ko bai daidai. Da ƙauyen da zaka je sai ta rabon da wani ya shigo garin nan ai wajen wata 6 kenan, ba su da labarin birni, ba a kai musu akwatin zaɓe, musu ba san waye kansila ko menene ba, ko su ba ƴan kanan ne. Allah ya albarka, ƙasa ta Allah tana da yawa. Sai sa wani da zai laifi ya gudu na ya tsira, sai dai Allah ne sai fallasa ta bai ya sha kawai. Duk bincike za a ce an rasa yana duniya ko yana lahira, ba sai inda yake ba. To wanda ya koya ya koya irin ƙauyukan kaje za ka yi mamaki. Shine abin da nake mahallin shahid. Mun je wannan ƙauyen mun tarar musulmai ne. Har wani ya shiga gida ya ce muna musu wa'azi, ya shiga gida ya ɗauko tarbi, ya ce kaga wannan tarbin Sardauna ne ya bani, saboda in ya musuluntar da kai sai baka tarbi. Ya ce wannan Sardauna ne ya bani, ya ce kuma har yanzu mu musulmai ne. Sai ina masallaci? Sai ta ai ba banda a buɗe shi ba an manta. Ga masallacin muka ce a buɗe duk yala ko ina, sabon na makaba gaggawa ta cige ta, waye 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 ka mutu muka sa muka tsaya sai da aka share aka yi waye, aka siyo wasu tabarban kaba aka za aka yi waye. To abin da zai baka haushi da takaici shine ga su dai a ƙauyen kuma suna son addinin, amma ba wani ne mai koyar da su. Ko Sardauna abin da yayi yana da dama, amma Allah ya gafarta masa saboda rashin shawarar wasu daga cikin malamai. In ya musulunta ya wuce shikenan, ba a ajiye musu malami. Shi yasa sun musulunta amma ba su san me musuluncin ba. Sallar ya ake yin ta, ya zakai, ya kaza ya kaza, babu.
Ba abin da suka sani na waɗannan ababa. Allah ya ce mana. To wannan shine misalin wanda ya fahimci addinin Allah, ya koya ya koyar. Yace ɗayan kuma shine wa masalu man lam yarfa bidhalika ra'sa, da misalin wanda bai daga ma kai ya kalli addinin ba, balantana ya koya koyar. Shi ba ruwansa da addinin, harkar kasuwancinsa shine a gaba. An zo kai Ustaz, ai wannan harkar ku ce, a musulunci kai ba kai a ciki, a kar a juya mun magana. A to ai shi da musulunci, musulunci ai sai da ilimi. Ana zancen ilimi ka ce ba naku ba ne. Allah ya kiyaye. Yace walam yaqbal hudallah alladhi ursiltu bihi, sannan bai karɓi shari'a Allah wacce aka aiko ni da ita ba. Wannan shine misalin sa. Yace qala Abu Abdullah, al-Imam al-Bukhari shine Abu Abdullah, ya ce qala Ishaq ay ibn Rahuya, Ishaq ibn Rahuya ya ce wa kana minha ta'ifatun, shi a ruwayata ya ce wani yanki ya kasance, ya ce qayyalatil ma maimakon qabilatil ma, an gane qa'un ya'luhu al-ma was-safsafu al-mustawa min al-ardi. Shi a ruwayata ya ce wani yanki na wannan ƙasar ya kasance ya taskance ruwa, shine qayyalatil ma, an gane? Yace qa'un da shine wani rami, shine qa ya'luhu, wanda ruwan har ya zo ya cika shi. Yace alma, ya ce wasafsafu almustawi min al-ard, da kuma daidai manufa ƙasa a shimfiɗe shi ma ruwan nan ya same ta ko in ya samu nan daga nan sai gangaro ya tattaru a nan albarkar domin ta yawaitu kamar yadda muka ambata a baya. Almuhim dai wannan babin na falalar koyan ilimi da koyar da shi ya fito a fili cewa wanda yake koya koyar albarkarsa ta yi yawa. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa misalin malami mai koyarwa da addinin Allah bayan ya koya, ya ce yake cewa a kansa, ya ce shi malami, ya ce Allah da mala'ikunsa da turuwa da take cikin ramunta, ya ce da kifi da yake cikin ruwa, ya ce suna nema wa malam mai koyawa muallimun nas alkhaira, suna nema masa gafara, mai koya mutane alkhairi, mai koya masa addinin Allah, suna ce Allah ya gafarta masa, Allah ya masa rahama. Kaga falala kenan. Shi yasa koyo da koyarwa babu wani abin da ya kai shi falala a cikin addinin Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce khairukum man ta'allama alqur'ana, ya ce wa 'allama. Yace mafi alkhairin ku shine wanda ya koyi alqur'ani ya koyar da shi. Abin da yake nufi ya koyi alqur'ani ba irin koya ta mu ba, irin koya ta sahabbai wanda za su koyi ayoyi guda 10 ba sa tsallakewa sai sun koyi fassara su, sannan sun yi aiki da su, sannan za su sake neman koyon na gaba. Ba wai bismillah la la tahqiq lam ism jalala bismillah wa la tafkhim wa ba wanda ake nufi ba. An gane? Mutum yana wani ɗage abin nan harshe sama ya ƙasa, ya karkata baki ya dada shi ya kaɗa kai, ba wanda ake nuni ba. Manufa sanin ma'ana alƙur'ani, ka san karatun to ka san ma'ana, ko da ba tajwidi sosai a bakinka. Yayin da mutum ya zo ya takarkare irin karatun Sudais, wanda ya fitar da harafan yanda suka dace, amma ya san ma'anar abin da ya karanta. Saboda alƙur'ani ba an saukar da shi dan a karanta shi ba ne kawai, a'a, dan ai aiki da shi, ai tadabburansa. Baka san ma'anarsa ba, ta ya za ka yi aiki da shi, ta ya za ka yi tadabburansa? Babu dama. Da haka mu kiyaye wannan.
Wallahi ta'ala ala wa alam, wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.